Sun tasa kaga ikon Allah, sharri ne ko alkhairi a gidan ya za ta kasance. Yan uba sun taso sun tasa kaga ikon Allah, sharri ne ko alkhairi a gidan ya za ta kasance.
Ina sauraron ka, me ke tafe da kai?
Wato ina so maka tambayoyi ne guda huɗu masu muhimmanci.
To, Allah ya sa na san su kuma ina da amsoshinsu.
Kana da amsoshinsu. Sai dai abin da nake buƙata da kai, ina so ka gaya min gaskiyan tambayoyin da zan maka.
To, ina jin ka.
Tambaya ta ta farko shine, ina ganin kamar kana yawan bibiya ta. To amma ba zargin ka nake ba. Me yasa? Tambaya ta ta biyu, ina ganin kamar ka kama kanwata Aziza. Me ta yi maka? Tambaya ta ta uku, kamar da abin da kake buƙata a gurina, menene?
Tambaya ta huɗu fa, ya baka yi ta ba?
Ka bani amsan tambayoyin da na maka tukunna kafin ka tambaye ni wancan.
A'a, ai saboda duk ukun nan da kai, wannan guda ɗayan duk ta fi su muhimmanci.
Haka ne, amma ya kake magana kamar ka sa abin da yake cikin zuciyata?
Mu abu guda ne da ni da kai, don haka mu gafarci juna shi ne ya fi.
Kana nufin mu abu guda kenan? Tambaya ta ta huɗu, kana nufin mu ‘yan uwan juna ne?
Tambayar ka ta biyar, amsar ta ita ce, ka san baban Aziza shi ne ya yi sanadiyyar mutuwar mahaifiyata, kuma shi ne ya yi wa mahaifina kurciya ya bar garin nan wanda har yau ba a sake ganinsa ba. To wannan shi ne dalilina na kama Aziza da na yi na ajiye.
Ina wuni yaya? Da fatan kana nan lafiya?
Ban ce ki tambaye ni halin da nake ciki ba. Ina mijinki?
Baya nan, ya fita.
To shiga ɗaki ki ɗauko min takardun gidan nan. Dan na samu mai sa zan sayar in yi buƙatun kaina da su.
Yaya, ina sai sun zo an haɗa an yi shawara tunda su ma suna da gado a ciki.
A'a, ni ne ma zan tattaro su neme su da girma na? A tine? Kina da hankali ko ni ne ma zan neme su in tattaro su?
Ba haka ba ne yaya. Yaya, to gidan gado ne fa. Su kuma in ka siyar da shi nasa haƙƙin fa.
To ai dama nufi na kenan. Idan na sayar abun da ya rage sai in ba su.
To yayan kuɗin bai ragu ba fa.
Shikenan sai haƙuri.
Idan ban taɓa jin haka ba yaya. Lallai akwai sake.
Ke jinan ni ne babban, ina da damar in yi komai da nan gidan, gidan ubanmu ne, kuma ni ne babban ɗa, sai yadda ne da kowa da gidan.
To yanzu dai yaya kam gaskiya baya nan. Sai ka bari sai ya dawo.
A tine, karki wasa da wannan al'amarin. Wallahi za mu yi tsallan tsinka tsimma da ke. Kuma idan ya zo ki gaya masa ina sauraron ku. Dan mu rabu da ku lafiya. In kun kibi.
To.
‘Yan uba, oh, ‘yan uba, ‘yan uba, ‘yan uba, ‘yan uba.
Wallahi wannan rainin wayo ne da daƙiƙanci. Wallahi in banda ma gado ma farilla ne a ba da shi. Wannan bai dace a bashi gado ba. Mutum ma da iyayenmu ma ba wani daɗinsa suke ji ba.
To, yaya Tijjani, kai baka san yaya Tanko ba ne? Baka ga da ya dawo daga birni ana ce mar babban yaya ba? Ai ba wani abu ne ya sa shi haka ba. Tsabar jahilci ne saboda bai tsaya yayi karatu ba. Ballantana ma ya san ina ne yake mishi ciwo. Da rashin menene yau ta zo, menene gobe za ta zo. Ai dan haka ni dan wannan abu ni ba zai dame ni ba.
Tunda jahilci ne kawai.
Babban yaya,
Ina jin duk abin da kuke faɗa. Wallahi ƙarya kuke yi. Ni uwata da ta mutu ta bar min katafaren gida da keken hawa. Kuna ku iyayen ba abin da suka ban ku sai tsiya da munafurci. Sannan kai kuma saboda baka da komai, baka da abin da ka bar ɗan Habibu gado, shi sa kake so ka kamanta kanka da ni.
Mu kake cewa iyayen mu mutunci.
Na faɗa.
Iyayen mu ne matsiyata.
Babban yaya.
Haba, haba, wallahi ka bashi. In ƙara mai da A'a.
Sai da Allah kaman da shi sake toshe ɗaya idan.
Ka toshe ɗaya idan.
Wallahi like ɗaya idan ka.
Ka bari mana.
Ai da ido ɗayan na samu kuncin ka na ɗauke shi da mari.
To wallahi ka san za ka san abin da za ka san abin da kamara.
Ka zo in sake ɗauke ɗayan.
To wai me haka ne? Yaya kuke ta ihu akan gado ne?
Yawa za ka
Me gadon nan? Gidan nan guda nawa ne? Eh, dukan mu muwa fa za mu mutu.
To ban da rashin adalci ma irin nashi, ya ce zai sayar da gida.
Bai wannan magana me ta kama da ita har ku zo kuna faɗa. Babban yaya, ni duk abin da nake so dan Allah ka je. Ka je in ya so duk abin da muka yi za mu zo mu same ka sai mu sai ya za a yi.
To na rantse da Allah da Annabi sai ka san sai ka tabo gidan rina. Wallahi sai zaman garin na ya gagare ka. Na rantse da Allah. Sai zaman ƙauyen na ya fi ƙarfin ku wallahi.
Ka je kawai.
Ba zama tare ba za ku gani.
Matsiyaci kawai.
Za ka san kamar rashin kunya.
Wanda baya ƙoshi da abinci.
‘Yan uba,
Shi bai da hankali bai kamata ku
oh,
Wallahi tun da ya kira iyaye sai na da ka banni wallahi da na yi ƙasa ƙasa da shi.
‘yan uba, ‘yan uba, ‘yan uba, ‘yan uba,
To ai dole a tuna baya ai. Wannan da lokacin da nake kokawa ne wannan wallahi da na yi ƙasa ƙasa da shi a nan.
Hawa ya Tijjani, yanzu shekaru sun yi girma, sun yi yawa ai. A daidai haƙuri, a sa zuciya.
Allah shi ƙara, wallahi abin nan ya min daɗi. Ko dan ba ku ga abin da ya zo dinga mun a gidan nan ba. Ba kwanan Allah shi ƙara. Ya yi daidai an mun maganin sa.
Mu je ku, mu je. Amma dan Allah maganar nan ta wuce daga yau. Dan Allah.
Magana ba ta wuce ba. Magana na nan.
Ni ban ga wani abun zafi ba.
Dan a wajen shi ba ta wuce ba.
Na ga har kana wai an tuna abun jiya.
A to.
oh, ‘yan uba,
Jiya nake mu. Wai an tuna jiya.
uba, ‘yan uba. ‘Yan uba sun taso sun tasa, kaga ikon Allah. Sharri ne ko alkhairi a gidan ya za ta kasance. ‘Yan uba sun taso sun tasa, kaga ikon Allah.
Tijjani, babban yaya ya kawo ƙarar.
Sharri ne ko alkhairi a gidan ya za ta kasance.
To me kuma ya faru? Haba ma wannan ai faɗa ne namu cikin gida. Kuma bayan mun yi faɗan nan za mu iya sasanta wannan maganar ai. Me kuma na zuwa wurin?
Ya kamata za mu je mu ga oga.
To me na ganin oga tun da za mu iya sasanta abin da yake tsakanin mu?
Kai malam, ai ba kai aka kawo ƙara ba, ga wanda aka kawo ƙara sai ka bari mu tafi tare da shi.
Ai wanda aka yi ƙara ɗan uwana ne.
Kaga mu je mu same su a can.
Haba ma Tijjani, abu kuma namu?
A'a. A tun da ya je can ka san bai nemi zaman lafiya ba. Mu je mu same su a can. Mu je.
To mu je, mu je, mu je.
Babban yaya, babban yaya, babban yaya, ga babban yaya, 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 ya, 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 babban yaya,
Assalamu alaikum. Atine? Ko ba ta cikin ne?
babban yaya, ‘yan uba,
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
‘yan uba, ba, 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 babban yaya,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga fita yanzu yanzu? To wa ya kashe Atine? La ilaha illallah. Atine, la ilaha illallah. Na'am? Eh? To ina ni dai ina zuwa, ina zuwa.
ga ‘yan uba, na ga ‘yan uba, rikicin dangi.
Saboda mahaifina ya ga gawan mahaifiyata, shi ne ya yi wa mahaifina kurciya ya shiga duniya don kar ya je ya gaya wa duniya abin da ya aikata. Ka ci dalili kenan.
Gaskiya Tanko ba shi da mutunci. Wallahi, wallahi abin da ya ma iyayenmu sai mun ɗauki fansa akan wannan abu. Ba za mu taɓa raga masa ba.